Ba wani ɗan gidan Sanata Kabiru Garba Marafa wanda ya bat mai mutum biyar bayan shi wanda ya bar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa ya koma wani gida. Duk wanda kaga ya tafi, wallahi bai da kowa ko ba kowa bane.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan kafa ta Authentic Youth Global Television.
Sunana Muhammadu, laƙanina Murtala Gandina kuma Ulafa.
Kwatsam sai muka ga jam'iyyar ADC ta tura wakilanta a babban ofishin yaƙin neman zaɓen Distinguished Senator Kabir Garba Marafa, inda suka gabatar da takarda ta neman goyon baya ko kira ga Distinguished Senator Kabir Garba Marafa da ya shigo jam'iyyar ADC. Duba da kyakkyawan niyya da Distinguished Senator Kabir Garba Marafa yake da ita, sun yi kamanceceniya da aƙidun ita wannan jam'iyya ta ADC.
Wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko dai, Sanata Kabiru Garba Marafa, kai ka san cewa a siyasance a faɗin jihar Zamfara, ko in ce maka a arewacin Najeriya, samun cikakken ɗan siyasa wanda adda aƙida ko wanda adda masoya masu ɗimbin yawa, masu tarin yawa, mai taimakon talakawa, mai asoma talakawa inci, to gaskiya ya sa da mawuyacin abu ne a samu irin sa arewacin Najeriya, ballantana jihar Zamfara. Ba wai ADC ba, yau duk fatin da ka sani a Najeriya, in dai 'yan siyasa ne, in dai ɗan siyasa ne Najeriya, of Najeriya, kowanne fati yana kyarkyarar Sanata Kabiru Garba Marafa ya shigo fatin, dan ya san cewa fatin zai yi tasiri saboda tsananin adalci irin nashi. Mu masu biyayya ne ga shugaba mu, kuma mai gidanmu, kuma jagoran mu, kuma gwamnan gobe in Allah ya so, in ya yarda. Muna ma Allah godiya da ya ban mu a gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, saboda sanata mutum ne wanda samun irin shi gaskiya ya sa mawuyacin abu ne. Ban ce ba za a samu ba gaskiya, amma ba yanzu ba. Saboda lokacin da yayi sanata, lokacin da yana sanata, tun farkon sanata ne har ila yanzu, bai ɗaga ƙafa, bai kuma ja da baya akan haƙƙin waɗanda yake jagoranci. Kar ka manta, ko baka gani ba ka ji labari, ko baka ji labari ba ka gani yadda ake gwagwarmaya da shi, ake rigima da shi a majalisa akan haƙƙin waɗanda yake wakilta. To don haka mu alhamdulillah, Allah ya muna ma Allah godiya da ya ban mu da Sanata Kabiru Garba Marafa, da mu kuma magoya bayansa ba ɗai. Duk wanda kaga ya fita gidan shi, ɗayan biyu, in dai mai amana ne wanda a gidan, wallahi yana gidan. Kuma ban mu ragu ba, ƙaruwa muke ta yi har yanzu, muna ci ƙaruwa muke. Akar maka Allah, kada ka manta, ba ranar da ba za mu yi baƙi ba a ofis ɗinmu. Kowane lokaci za ga baƙi sun shigo, kowane lokaci shigowa ake yi. Kai, muna ma Allah akai, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Dole ma ne in ma Annabi salati saboda jin daɗi da farin ciki na kowane lokaci ana kawo ɗauki a ofis ɗinmu na cewa za a yi a kasance su kasance tare da Sanata Kabiru Garba Marafa, saboda mutum ne wanda ba wai Najeriya ba, duniya ta san da zaman shi saboda gaskiya da riƙon amana. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da wannan ni'imar da Allah ya muna, ya ba mu jajirtaccen mutum wanda akan haƙƙi na talakawa da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da ma waɗanda ba 'yan siyasa ba yake ƙwato musu haƙƙinsu a kansa, domin zai mutu ma zai rasa sai ya yarda. To alhamdulillahi, ka na ji daɗin wannan tambaya da kai don ka taɓo min inda nake so. Wato duk ɗan siyasa, in dai ɗan siyasa ne wanda an suna ne kuma ɗan siyasa, to yana so ya samu irin Sanata Kabiru Garba Marafa. Dalili shine mutum ne wanda gaba ɗaya kaf 'yan siyasar jihar Zamfara ban ga iri ne ba, babu. Tun 99, tun gwamnan farko, ko in ce maka tun farkon siyasa ta jihar Zamfara, tun 99 Har ila yau, wallahi billahi tallahi, ni ban ga iri ne ba. Kada ka manta, gida nawa Sanata Kabiru Marafa wanda gidan ya mutu ya tayat? Gida nawa ya tayat? Ba wai zan santar zuwa lokacin baya da sanata, 14 local government. Ka faɗa man local government ɗin da bai yi da shi ba, bai tara gidaje ba, gidaje ko sun mutu. Yau da ya ɗauki naira biliyan 5 ko biliyan 3 ko biliyan, ba wai miliyan ba, biliyan in baka, to gwamma in je in samu maka aiki inda za ka je za ka taimaki 'yan uwanka har tsawon rayuwanka. Kana da 'ya'ya ƙila wani, kana da mata biyu, wani uku, wani ɗaya, wani ma gidan haya yake, ga ƙanne, ga yanne, ga 'yan uwa. Saɓanin a ɗauki kuɗi a baka ka je ka sa aljihu, ka je ka kashe. To an dasa ka, an neman ma aiki. How many people, mutum nawa ɗauka aiki? Wallahi billahi tallahi, ko shi ba zai gane cewa ga waɗanda iya waɗanda neman ma aiki wanda suke cin abinci. Gidajen sun mutu amma sun rayu. Gidan talakawa da gidan ma akasin haka. To kaga duk wanda a ɗan siyasa to yana son ya yi tafiya da irin wannan. Ba ka ɗauki kuɗi ka bani ba in je in kashe.
Wasu daga cikin 'yan siyasa suka gurɓata rayuwar al'umma, musamman magoya bayansu. Shin an taɓa taya ka da kuɗi ko wani abu makamancin haka nan don ka bar siyasar gidan Distinguished Senator Kabir Garba Marafa?
Tabbas ni an taɓa taya ni. Alhamdulillah allazi hadana bi na ji daɗin wannan tambaya da kan mu. Akwai wani lokaci ban mantawa wanda muka yi wata gwagwarmaya lokacin da aka yi zaɓen ƙato bayan ƙato. In baka manta ba, ina sa ran ka san ƙato bayan ƙato.
A idan na sani, akwai buƙatar masu kallo da ka gaya musu abin da ya faru.
Abin da ya faru shine lallai tabbas an taya ni. Lokacin da aka taya ni, an turo, ina ganin shugaban matasa, na cewa ya za a yi ya jawo ni. Aka ce in je in yi list ɗin yarana, in sun kai su nawa ko in sun kai su dubu nawa, kowanne za a bashi mota ɗaya da naira miliyan 1 da dubu ɗari biyar biyar. Gani yarana ba makwaɗaita ba ne kuma ba maroƙa ba ne. Na ka ba mai zuwa muna gidan, duk abin da ya ci shi ya ci mu, ko muka yi, Allah ya ba mu nasara.
Tayin da aka maka na wa'innan maƙudan kuɗaɗe, shin baka buƙatar kuɗi ne shi yasa baka bi su ba, ko me sanadi?
Kai ka san ba wani ɗan adam ɗin da cewa ba zai buƙaci kuɗi ba. Ba wai ban buƙatar kuɗi ba, a'a, cincinta nika dibo. Mafi yawancin waɗanda ke zuwa suna cewa su sun fito da gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, sun yi wanka sun koma wani party ko sun koma wani wuri don a ba su kuɗi ko don abu a yi musu wani abu. Wallahi maganar banza ce, ba ta gurbi ne, kuma ba za a ba su, kuma ko an ba su ba za su tashi. Sannan akasi ma dai ƙarshe ƙarshe a rigar ce ta Sanata Kabiru Garba Marafa suke amfani da ita, suke zuwa suna cewa su wani abu ne, alhalin ba su da kowa. Duk wanda ka ga ya tafi, ka gwada min mai mutum biyu ko uku ko biyar ko 10 bayan shi. Babu. Kai ka je kai kaɗai, ka ci kaɗan gidan Sanata Kabiru Garba Marafa ne, can ka fito ka yi wanka kaza kaza, menene, an ɗauki kuɗi an baka. Me aka baka? Amma alƙawali na bugi na banza, ƙarya ce, magana banza ce. Ba abin da za a ba su, kuma ko an ba su miye, menene za a ba su? Za a ba su su kashe a musu alƙawalla, alƙawallan shi kenan sun yi biyu babu, sun bar gidan kuma sun je can ba wani abu. Ana alƙawalin da aka ba su ba a cika ba, abin da aka ba su ya ƙare. Suna amfani da rigar Sanata Kabiru Garba Marafa ne, alhali ba su da kowa. Sannan wallahi mu alhamdulillahi, gidan Sanata Kabiru Garba Marafa muna nan ƙaruwa kawai muke, ba raguwa muke ba. Wani ɗan gidan Sanata Kabiru Garba Marafa wanda ya bat mai mutum biyar bayan shi, wanda ya bar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa ya koma wani gida. Duk wanda kaga ya tafi, wallahi bai da kowa ko ba kowa ba ne. An ma alƙawarin banza, an ce za a baka mota. Me mota? Nawa mota take? Mai mota nawa muka kashe? An ce za a baka kuɗi, nawa ne za a baka? Nawa ne za a baka? Da an baka an ƙare da kai, ka yi biyu babu, kuma baka da kowa. Ga inda kana da muhimmanci, ana taimakon ka, an dasa ƴan uwanka, ba wakan kujera yake ba yanzu.
Amma abin da yake kan kujera bai daina ba ko bai fasa ba. Akan me zai fasa? Duk ni'imar da Allah ka wa in shakarta la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Duk ni'imar da Allah ka wa bayi ya ma Sanata Kabiru Garba Marafa ya muna ma Allah godiya da zama ne namiji jajirtacce da kuma magoya baya ne. Muna nan wallahi sai karuwa muke. Duk wanda zai tafiya ya tafi, wallahi duk wanda kaga ya tafi bai da kowa. Ka gwada mai faɗa min mutum guda wanda ya tafi wanda adda mutum 10 ko 5, babu. Ai in wanda ya mutu na dawowa, Marafa na koma APC. In wanda kaga ya mutu an sa shi rami yana dawowa, wallahi Marafa na dawowa APC. Da kaji ya ce yayi nan, wallahi ya tafi, kuma mun tafi. Sannan Sanata Marafa na da wani abu guda, ba zai taɓa yin abu ba wallahi face sai ya kira magoya baya su na 14 local government, wakilai, ya zanna da su. To me kuka gani? Kaza da kaza, menene sauransu, a me kuka ba da shawara? Majority aka ce mi carry vote. Ba zai taɓa yiwuwa yanke kaji. Asali shawara ta samu asali tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asali ta samu. To yayi yana koyi da waɗannan ɗabi'u na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabiru Marafa ba zai taɓa yin abu babu shawara ba. Sannan abu na biyu, ina ja hankali ga matasa na jihar Zamfara da ma 'yan siyasa maza da mata, ƙanana da manya, su bar sai da 'yancinsu, su bar siyasa ta sai da 'yanci don a ɗauki kuɗi a baka ka je ka zaɓi wanda bai cancanta ba. Wallahi ku zaɓi cancanta. 'Yan uwana, ina kira gare ku da babban murya, 'yan siyasa, matasa na jihar Zamfara, maza da mata, manya da ƙanana, ina kira gare ku da babban murya. Wallahi billahi tallahi, tun kafin mu zo duniya kowa Allah ya riga ya rubuta abin da zai samu da abin da zai same shi. Alhamdulillahi, gaskiya ni na san in Allah ya yarda kuma ya so, dan shi ka yin yadda ya so lokacin da yake so, kuma shi ka bada mulki ga wanda ya so lokacin da yake so. Kuma muna fatar Allah dan son da ya kama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba Kabiru Garba Marafa gwamnan jihar Zamfara cikin sauƙi dan isa Annabi Muhammadu zuwa ga Allah, dan sirrin da a tsakanin Allah da Annabi Muhammadu, Allah ka ba shi gwamnan jihar Zamfara cikin sauƙi. Wallahi billahi tallahi, ni na san ko ba raye sai ka ga sauƙi, saboda na san mutum ne wanda jajirtacce ne, bai da kishi mutumin nan. Sai an ce lalle an yi gwamnan da ba a taɓa yi ba wallahi. Ƴan uwana, ƴan gidanmu, matasa, manya, mata, maza, ƙanana da manya, ina jan hankali gare ku. Abun nan da kun ka sani kun riƙe kuna yi, kuna da aƙida, dan dama mu muna da aƙida. Duk ɗan gidan Marafa, in dai ɗan gidan ne kuma ɗan siyasa wanda an suna ne ɗan siyasa, da wuya ya shiga gidan Marafa. In dai ɗan siyasa ne, wallahi kaga ya fita. In kuka ga ya fita, to tabbata billahi lazi ina gaya maka ba ɗan siyasa ba ne ko ba cikakken ɗan siyasa ba ne. Alhaji, in ga kishi, ya za a yi ga wanda zai dasa ka, in ka bi wanda zai baka abin da zai baka yanzu, gobe ya ƙare, shi kenan ya ƙare da kai. To ina jan hankali gare ku, ƴan uwana matasa, gada wasu abubuwa su ruɗe ko wani ya ja ko wasu kuɗi ko wani abu ko wani daɗin baki ya ja ku, ku tashi ku je inda za ku je ku yi da kun sani. Alhaji, ku tsaya wurin ku, duk abin da kuka gani daga Allah ne, kuma insha Allahu rabbi na san za a samu sauyi, kuma ana ciki ne, kuma kun sani, na sani duk wanda a gidan Kabiru Sanata Garba Marafa bai da yunwa, bai da ƙisa, sannan kuma ba gani ne da kuma tsumma ya gaggi. Alhamdulillahi, kowa za a gan shi cikin ni'ima. Ba mu da gwamnati, bai da kujerar komi, me muka rasa? Muna nan ƙaruwa, kullum ƙaruwa muke yi. Alhamdulillah, ai mun gode wa Allah, ba abin da za mu ma Allah sai dai godiya.